Sakin Wawa, babi na 21. Bismillahirrahmanirrahim. Dawo da ita suka yi, Umma ta wuce da ita ɗaki don ta huta, sanin yanzu ba ita kaɗai ba ce ba. Cuta dai Usman da Kamal sun cuce su da suka rufe wannan al'amarin. Haƙuri Umma ta bata tana kwantar mata da hankali. Ƙauna ce daga Allah tsakanin Umma da Kamila. Kamar Abba da Kaka su daki Kamal, haka suka rufe shi da faɗa. Daga ƙarshe Abba ya ce ba ya son ganinsa. Haka ya tashi ya fito. Usman ya biyo shi suka bar gidan a tare. Gidan Kamal ɗin suka nufa. Kamal ya ce, me yasa ba za su yi min uzuri ba? Allah ya rubuta ta haka za a samar da cikin nan. Me yasa suka kasa ganewa? Usman ya ce, ka ga yanzu abin da za mu yi kawai shiru. Ko menene ma kai ka jawa kanka. Daga nan Fatima ta ba su labarin yadda aka yi ta rabu da Kamila da dalilin da ya sa ba ta zuwa wajenta. Kaka ta ce, ai kuwa ba mu ga ta zama ba, dole mu je wajen baban naki mu sanar da shi halin da ake ciki. Alhaji Kabir ya ce, wannan gaskiya ne. Sai da suka yi sallah azahar, Umma tana ta lallaɓa Kamila akan ta ci wani abu. Ta ce ba ta son komai. Fatima kuwa ta kasa cewa komai. Ganin Kamila ba ta son ganinta, da ta shiga ɗakin sai ta rufe ido har sai ta fita. Gidan Baba su Abba suka nufa, har su Umma da Kaka. Abba ne ya yi musu bayanin abin da ke faruwa da kuma zaman Kamila a hannunsu har tsawon shekaru 3. Sun yi murna sosai da Allah ya haɗa su da jikarsu. An nuna Abba da Umma a matsayin surukan Kamila. Baba ya dinga yi musu godiya yana sa musu albarka. Su Abba sun yi fushi sosai da Kamal, ko amsa gaisuwarsa ba sa yi. Haka ma Kamila ta tsane shi. Duk wani abu da zai sa ta gan shi ba ta yi. Kullum tana cikin ɗaki tana kuka. Umma da Kaka su yi ta rarrashi, sun san an zalunce ta. Fatima kuwa ta so a bata Kamila. Abba ya ce ba yanzu ba. Kamal ya rasa hanyar da zai bi ya shawo kan iyayensa da Kamila. Hakan ya haifar masa da ciwon damuwa. Usman ma yayi yayi a yafe musu, an ƙi kula su. Mubarak ne ya sanar da su gidan Baba su je su sanar da shi. Mai bi darajarsa su Abba su yafe musu. Ba tare da sanin kowa ba Fatima ta shirya ta nufi garin Bellel. Gani take Baffa ya raba ta da ‘yarta, ya sa mata tsanarta a ranta. Al'amarin Ilu ya girmama domin magana har gaban hakimai biyu, hakiman garin Bellel da kuma Rema. Idanun Ilu ya raina fata, sai da matasa suka jigata shi da duka, sannan aka kwashe shi zuwa gidan ajiya da gyaran hali. Maiɗo da su Laila sai shige da fice suke akan a samu a sako Ilu, duk da bai ɗauke su a matsayin 'yan uwa ba. Duk inda suka je sai a ce dole sai an kai shi ga shari'a. Yaran da ya lalata wa suna fa, duk inda suka je sai a ce dole sai an kai shi shari'a. Ƙarƙashin kulawar hukuma. Ilu ya yi nadama, neman Kamila yake domin ya nemi gafararta bisa zaluncin da ya yi mata. Matarsa Rakiya kuwa iyayenta sun ce dole ya sake ta don ta gama auren shi. A yanzu kowa ya san Kamila ba ta da laifi a garin Bellel. Da yawa ana kallon ita ta ƙi zaman auren har ta zama sakin wawa. A ɓangaren Baffa kuwa sai yanzu yake nadama da dana sani akan yadda ya yi wa Kamila. Abin yana matuƙar damunsa. Babu abin da yake masa yawo a ransa yanda ya ƙi sauraron ta a lokacin da ta dawo gida. Da zarar za ta yi magana sai ya katse ta yana faɗin, laifinki ne, ke kika ja, ga shi nan kin zama sakin wawa, kin ɓata min sunan gidana. Tunda Baffa ya ji irin ta'asar da Ilu yake a gari, ya yi sanyi sosai. Kwance yake a bukkarsa yana ta faman rashin lafiya. Sati guda kenan bai fita kiwo ba. Iya ce ta shigo ɗakin. Jan wuro, kar dai a ce baka sha kunun nan ba. Baffa ya juyar da kai don gani yake Lami da Dadi suka sa ya bayar da ‘yarsa ga Kaɗo. Gashi yanzu tsawon shekaru bai ƙara ganinta ba. Tunda aka shekara 2 mutane suka fara yardar masa da magana.
Ana ya siyar da 'yarsa, ya tara garken shanu da kuɗin jinin 'yarsa. Yanzu ga shi har an kai shekaru 3. Damuwa ta taru ta yi masa yawa. Iya ta taɓa baki tana faɗin, "Wallahi kar ka kashe kanka a kan wani Ilu. Ina an rabu." Baffa ya ce, "Fita ki ban gu Lami. Duk ba ku kuka raba ni da Kamila ba? Kuka sa na ba da ita ga masu siyar da mutane?" Iya ta ce, "La, jan wuro, ƙarya haram, ba ni na ce ka ba wa Kaɗo ba. Lube ce ta kawo wannan shawara, don haka kar ka ƙara haɗawa da ni." Ehe, Dada na jin ana ambaton Lube ta shigo tana faɗin, "Meye na ji ana faɗin Lube munafuka?" Iya ta ce, "Ga ki nan babban munafuka. Waye ya kawo shawarar a ba da Kamila ga Kaɗo masu tsafa mutane idan ba ke ba? Ko ƙarya aka yi miki?" Dada ta dungura kan Iya. Take suka hau dambe a gaban Baffa. Baƙin cikin wannan hali ya sa ya kware ya shiga tari. Sai suka rabu suna nufarsa, kowacce hankali a tashe. Sannu suke ta faman yi masa. Adda ta ɗauko ruwa tana tallafo kanshi ta bashi. Girgiza kai ya yi, alamar baya buƙata. A hankali ya ce musu, "Ku fitar da ɗaki." A saɓale suka tashi, kowacce ta yi nata ɗakin, tana hararar 'yar uwarta. Dole dai Baffa ya sa aka kira masa Musa da Uzairu. Suna fitar masa da shanunsa kiwo. Su yi ta siyar da madara a hanya, suna samun 'yan canjinsu. Kiwo mai kyau suke yi wa Baffa, sai magariba suke dawo da su, sannan su tafi gida, su ba wa Adda Bushira wani abu domin ta yi musu dabarar abin da za su ci. An ƙwace komai na Ilu domin kula da lafiyar yaran da suke ɗauke da cikinsa, ciki har da Rakiya matarsa. An yanke wa Ilu hukuncin dandaƙewa, saboda ya zama izina ga masu hali irin nasa. Ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba, sai da aka zaga da shi layi-layi ana ta shela da sanarwar za a yi dandaƙa gobe. Ana ta fitowa mata da yara, maza da kowa ma ana ta tsinewa Ilu, ana Allah wadarai da halinsa. Iro da su Sani abokan Ilu, sai da suka tausaya masa, sanin rayuwarsa ta zo ƙarshe. Wani a lokacin yake mutuwa, wani kuma yana ɗan ɗaukan lokaci, amma baya daɗewa a duniya. Washegari aka dandaƙe Ilu, a sume aka kwashe shi, aka maida shi gida, aka kira mai magani ya sa masa. Ana ta kuka ganin halin da Ilu ya shiga. Da ihun azaba ya farfaɗo yana ta, "Kar ku dandaƙe ni, ku yi wa Allah da manzonsa, ku bar min alƙalamina. Wayyo, zan mutu." Rirriƙe shi aka yi, ganin yana neman fama ciwonsa. Duk wani masoyin Ilu sai da ya zubar da hawaye. Ko dubiya Rakiya ba ta zo ba, haka ma iyayenta, sai dai ita ma fita ta gagare ta, saboda duk inda ta gifta sai an ce ita ce matarsa. Hakan ya sa ta gwammaci zama a gida, ana ci gaba da rainon cikinta. Ɗaya daga cikin yaran da Ilu ya ɓata ta yi ɓari. Bayan wata 2, Rakiya ta haifi 'ya mace, amma ba ta zo da rai ba. Kwana 3 tsakaninsu, Adama ta fara naƙuda. Tun cikin dare har wani daren yarinyar ba ta haihu ba. Hankalin iyayenta ya tashi. Dole suka garzaya da ita asibiti. Ba su jima da zuwa ba, yarinyar ta ce ga garinku nan. Ta mutu ba tare da ta haifi abin da ke cikinta ba. Mutuwar ta girgiza kowa, ciki har da su hakimi da mai gari. Ranar Ilu ya sha zagi da tsinuwa. Ana ta faɗin shi ne ya yi sanadin mutuwarta. Ilu da ya zama mai ɗungul ba shi da komai, ya je gidan su Rakiya don ya ba ta haƙuri su koma gidansu. Iyayenta suka ce idan ta koma, uban me zai yi mata? Ai yanzu shi ba namiji ba ne ba. Dole ya sake ta. Ilu ya kafe yana son matarsa. Sai da suka kai shi wajen mai gari, dole aka tilasta Ilu sakin Rakiya. Rayuwa ta yi masa zafi, ba kuɗi ba mata, kuma babu lafiya. Abincin da zai ci sai dai Inna ta dubi girman Allah da kuma zuciyar Musulunci ta bashi, don ko bashi babu mai bashi a garin. Ya jeme ya lalace, ba shi da komai. Kowa ya guje shi saboda mugun halinsa. Kullum cikin begen Kamila yake, yakan ce, "Ina ma in ganki sahiba?"
Ina ma baki yi nesa da ni ba. Na san idan kina nan, wata rana za ki zo gare ni. Na san kina da haƙuri da juriyar da za ki iya zama da ni a haka. Haka zai ta sambatu kamar mahaukaci, don wasu ma kallon zararre suke masa. Jikin Baffa ya ƙi daɗi, dole sai da aka siyar da saniya ɗaya aka kai shi asibitin da ke cikin garin Yola. Su Adda Hadiza da Shatu ne ke kula da shi, sai ɗan ƙanin Baffa, Bello yana taimaka musu, don Baffa bai da ɗa namiji ko ɗaya, duk sun rasu tun suna yara. Shi ma sai cewa yake a kira masa Kamila kafin ya mutu a nemo masa ita, ya nemi gafararta, ya san ya zalunce ta. Haka zai ta kuka har sai ya yi bacci ake samun sauƙi. Adda ta yi ta cewa Iya ce ta jefa su cikin wannan halin, ai ta san labarin Fatima, ita ta sa aka sake ta da tuggu da makirci, sai Allah ya saka musu wannan hali da ta jefa su, ta kwantar musu da miji. Adda ta fi ƙarfin Iya, dole Iya take ƙyale ta, sanin Baffa yanzu baya gida yana asibiti. Adda za ta iya ba ta kashi, don su kaɗai ke kwana a gidan. Da safe su bi motar masu siyar da rake su hau sama a fita da su cikin gari su je asibitin. Dakto ya ce dole a bashi abin da yake so in dai suna son ganin ya samu lafiya cikin sauri, wato Baffa kenan. Iya ta ce, kai wannan masifa da yawa take, yanzu akan Kamila hawan jini ya same shi, yo mu ina muka ganta? Adda ta ce, gashi birni da girma, yanzu babban tashin hankalin ma ba mu sani ba tana raye ko ta mutu ma oho. Adda Hadiza ta ce, gaskiya Iya ba a yi wa Kamila adalci ba, don ba ta da kowa aka bayar da ita ga Kaɗo. Yanzu gashi Baffa ba lafiya, kuma an ce dole sai an ba shi abin da yake biɗa. Iya ta ce, to zage ni mara kunya, ba duk don ku ji daɗi ya sa na kori Fatiman ba. Watakan kun manta lokacin da ko kallon ku Baffan naku baya yi. Idanunsa ya rufe a kan amarya, sai yanzu da tsautsayi ya faru za ki zage ni? Shiru Hadiza ta yi tana ganin wannan rashin adalci ne. Driving take tana hawaye, ba ta san ma hanyar da za ta yi ba, bare ta je ga Bellal ɗin da take iƙirarin tafiyar da za ta ɗauki awa sama da 10. Cikin rashin kula ba ta san wata mota ta sa signal ba, Fatima ta bugi bambar motar da ƙarfi, take duka motocin suka haɗe gami da samar da accident, gaba ɗayansu suka sume. Hayaƙi ya fara tashi daga injin motar Fatima. To mai sauraro, bari mu dakata.